Garzali Miko, bari in baka wata shawara. Idan ka ɗauke ta, za ta yi ma amfani. Yanzu ba lokaci bane da zaka dinga wani hawa waƙar nan kana cewa "I am the owner of the song." Mun wuce wannan level ɗin. Ka tsaya ka yi amfani da tunaninka da kwakwalwarka. Yanzu ka shiga wani tsari, ka zo wani lokaci da za ka iya amfani da wannan dama, domin second chance ne Allah ya ba wa rayuwarka a international music career ɗinka. Da kai arewa artist ne, yanzu 'yan kudu sun fara jinka, wannan har da sauran ƙasashe ƙasashe wasu suna jinka. So ya kamata ka yi amfani da fikira da tunaninka. Zan baka wata shawara. Shawara da zan baka ita ce wacce ya kamata ka bi, ka zauna ka yi tunani, ba wai kawai ka dinga ɗaukan waƙan nan kana hawa bidiyo kai kaɗai ba. Lokacin da ka samu dama a Purple Speedy ɗin nan ta waƙar ka a bikin da aka yi na Fela da Jarvis, ya kamata a ce ka iya ƙoƙarinka na ya za a yi kwaɗi da Purple Speedy, ya za a yi ka nuna mata kai ne mai waƙar, ya za a yi ta fahimci cewa taimakon ka ta yi. Ka yi ƙoƙari in ta kama ma ka je Lagos ɗin, ka je Lagos ɗin, ka samu ku yi featuring kai da ita, kai da ita, ku hau waƙar, ku yi ɗan rawa, ku ɗan yi challenge na rawa akan ita wannan waƙar, da samu da ƙara yin posting a ainihin pejinta, kai ma ka zo ka yi posting a pejinka. Hakan zai ƙara wa duniya attention, za su ƙara kallon abin, abin zai ƙara tawowa. Sannan inda dama ka ƙara haɗa collaboration da Jarvis ɗin da Fela ɗin, su yi iya ƙoƙarinsu kamar yanda suka taimake ka aka sa wannan waƙar a gurin nan, su ɗan yi koda ɗan funny skit ne da shi da Jarvis da Fela, su ɗan yi koya ne. Hakan zai ƙara janyo hankalin jama'a, su ƙara kaiwa zuwa kan wannan waƙar. Ba wannan ne mafi muhimmanci ba. Abu mafi muhimmanci shine ka ɗan ɗauko wasu mutane su zama na kaman guda uku ko biyu, ku dinga yawan hawa waƙar, kuna yin rawa style kala-kala. Sannan wata shawara da zan ƙara baka, wannan waƙar kar ka yi la'akari da wannan bidiyon da kai mata guda ɗaya na wannan 2021 ɗin. Ka zo yanzu ka ƙara tsara mata wani official video, official video mai kyau wanda za a fito da abin na culture ɗin arewacin Najeriya, sannan ka yi amfani da irin modern African video, sannan ka yi amfani da style ɗin da zai janyo hankalin jama'a, no be a ce iya arewacin Najeriya, just international gaba ɗaya. Bayan wannan, ka ji da fakar zalimi, ka shawara nake baka mai kyau. Bayan wannan waƙar nan, ka yi ƙoƙari ku yi remix ɗinta, ku yi official remix ɗinta, wanda ka san dama su ba mawaƙa bane, ba abin da za su sama ba. Ka nemi yarjejeniya da damar su kamar yadda suka taimake ka, ku yi official remix ɗinta. Official remix ɗinta shine ka ƙara yin wani abu a cikin waƙar wanda zai ƙara janyo hankalin mutane. A ƙarƙare a ce wannan za a yi tallanta, za a yi official remix, Purple Speedy, Jarvis, Fela and Garzali Miko. Me official remix ɗin? Ba wai magana za su ma a waƙa ba ko su zo su yi ma featuring. A idan za a ɗan yi waƙar ne, sai ka yi bidiyo, ku yi bidiyo kamar ɗan trailer ko kaɗan ne irin na sakan 30, ka sake shi. A sa lokaci, ka ce ga lokacin da za ka saki official video wanda ka yi featuring ɗinsu. Idan aka sa kai wannan, kai bidiyo, aka zo aka yin bidiyo mai kyau, original video, official video, sai ka zo ka saka lokacin nan ka sake shi. Wannan dama ce da zaka ƙara ɗaga sauran waƙoƙinka. Wannan dama ce da zaka ƙara duniya ta ƙara sanin waƙoƙinka. Bayan wannan, bayan kun gama wannan iya ƙoƙarinka na wannan, sai ka fara ƙoƙari ka saka challenge akan ita kanta waƙar. Challenge ɗin da zaka saka kuma ya zamana cewa ka sa challenge mai sona, ba wai yanda ake na sa challenge kaza kaza ba. A'a, ka kawo tsarin ka ce kamar misali mai sona waƙa ce wacce take da ma'ana, mata da miji za su iya yi, aboki da aboki za su iya yi, kawa da kawa za su iya yi, iyaye ma za su iya yi, masoya za su iya yi. Ka gane? Wannan zai ƙara janyo attention ɗin al'umma kan ita kanta ita wannan waƙar. Za ta ƙara bin duniya, za ta ƙara. Sai ka yi haƙuri, sai ka yi haƙuri, ka ɗan fito da kuɗi koya ne domin ka ƙara matsa stardom ɗinka ya ƙara gaba. Opportunity ne ka samu.